Duk da kurin da Malam Lawan Triumph yake yi na ilimi, ya kasa fassara wasu baitukan da suke cikin diwanin Sheikh Ibrahim Inyass, inji ɗaya daga cikin 'yan Tijjaniya. A wani martani da matashin malamin ya mayarwa da Malam Lawan Triumph a cikin wani karatu da malamin na Izala ya yi, Malam Lawan Triumph, inda yake ƙalubalantar littafin Sheikh Ibrahim Inyass diwani, inda yake cewa ya ga wasu baitittuka waɗanda bai yarda da abin da aka faɗa a ciki ba. Inda ya karanto baitukan tare da fassara su, sai dai wasu daga cikin 'yan Tijjaniya suna ganin wannan fassarar da malamin ya yi, ya yi ta ne kawai da son zuciya da kuma rashin ilimi. Wannan ta baiwa ɗaya daga cikin matasan Tijjaniya, wani malami, dama inda ya mayarwa da malamin raddi tare da fassara baitittukan a inda yake ganin hakan shi ne asalin yadda fassarar waɗannan baitittuka suke kamar yadda ilimi ya tabbatar.
Wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfadan ila makkata illa li shammi shaza'i walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali ko hikali wa ruwa'i. Yace wa ma qata'u fi sharqi wal gharbi fadfada, mutane ba su yanke tudu da kwari ba wajen tafiya daga gabashin duniya ko yammacinta, ila makkata zuwa Makka, illa li shammi shaza'i, sai dan su je su jiyo kanshi na. Ma'ana wai in ka tafi aikin haji ko umara ka je ne dan ka jiyo kanshin Shehu Ibrahim. Sai ce walimla, ta yaya kwa daman ba haka ba? Dan ya san mai hankali zai yi inkari, mai ilimi zai ce ba haka ba ne. Sai ce walimla, to ya ku ba haka ba? Wa ainil yawma ainu Muhammadin, yau ni ɗin nan ni ne haƙiƙanin Annabi Muhammadu. Sai ce sara sirruhu, duk abin da yake da shi yanzu ya taso daga jikinsa ya shigo haikali wa riwa'i, gangar jikina da kwakwalwata.
Ƙarfin tunaninsa da hankalinsa, karatun ne ya girma iliminsa yanguwa. Shi yasa mai a ƙarshe ma da Yesu zai fassara baitukan sai ke cewa Shehu Ibrahim ya ce shi ne Annabi Muhammadu, wa iyazu billahi. Alal haƙiƙa yan uwa, wa'annan baitukan da ya ja akwai su a cikin diwani, amma ba aka fassara su yake ba. Duk mai neman wannan baitukan ya je ya duba cikin Manasiku Alul Widad. Shekul Islam wasu Anam Alhaj Ibrahim Yas yana cikin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har ya zo kan wasu baituka wanda yake cewa fama kaɗawu fi sharki wal garbi fadfadan ila makkata illa li shamma shizai. Yake cewa masu yanke dazuzzuka daga gabashin duniya da yammacin duniya ba su yanke dazuzzuka zuwa garin Makka ba face sai don su je su shaƙi ƙamshin masoyina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine gaskiyan zancen yanda fassaran baitin farkon yake, shine me fama kaɗawu fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkata illa li shamma shizai. Yace wanda suke yanke dazuzzuka daga gabashin duniya zuwa yammacin duniya ba su yanke dazuzzuka zuwa garin Makka ba face sai don su je su shaƙi ƙamshin masoyina Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A baiti na gaba sai muka je yana cewa walimla wa ainil yawma ainu Muhammadin sarasiruhu fi haikali wa ru'ayi. Yake cewa dan me lamari ba zai zama haka ba? Wa ainil yawma, yake cewa yau ɗin nan dai da muke ciki, ainu Muhammadin, ni ne kalifan Annabi Muhammadu a doron ƙasa. Yake cewa wallahi yau ɗin nan da muke ciki, idan kana neman khalifan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ni ɗin nan ne. A gaba sai yake cewa sara sirruhu, saboda me? Sirrin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya narsu fi haikali, cikin jikina, wa ru'a'i, da kuma menene maganina, ba cikin kwakwalwana ba, cikin maganina. Kuma sa'an nan wannan baitukan da shehi yayi, waƙi ya tabbatar da aka. Kan mu manta da kisan Shehu wanda me ya je garin Tamla a cikin Ghana, a lokaci guda ya musuluntar da mutane sama da 4,000 a lokaci guda. A'a, shehi ba ya faɗi ba a cikin diwani yake cewa arumu ridal bari li nusrati dinihi Wa ubriza lil jilil jadid misala ba. A wani wajen ma zaka je yana cewa wal ummatu qasdi fihimu ana asuqawun ila adratil barrahim ila wuna. Kaga ashe kenan fama khadawu fi sharqi wal garbi fadfadan ila makkata illa li shamma shizai walimla wa ayni al yawma aynu Muhammadin sarasiruhu fi haikali wa ru'ayi. Wa'annan baitukan duka babu wani iskali a ciki, sai dai wanda bai ɗanɗana ilimi ba, sai dai wanda bai san ilimin da ake magana akai ba.